Barakatuh. To a gurguje saboda yanayi na lokaci ƙwarai yau mun ja, amma zan fara da ba ma wa 'yan uwa maza da suke jiran mu fita haƙuri saboda yau ƙarshe ne insha Allah, shi yasa yanayin na lokaci ya ja mu haka. Ina farawa da godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda cikin ni'imarsa da huwacewarsa da falalarsa a gare mu ya nufi yadda muka fara wannan zama, Allah ya nuna mana yau gashi ƙarshen sa lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana daidan mu, kurakuran mu Allah ya yafe mana, Allah ya ba mu ikon amfana da abin da muka tunatar da juna, ya sa mana albarka a ciki. Allah kuma ya sa ba wannan ne kaɗai ƙarshe ba, Allah ya kawo mana na shekaru masu zuwa cikin lafiya da imani da kuma ƙoƙarin samun kusanci ga Allah Maɗaukakin sarki. Godiya ga jagorancin wannan masallaci ƙarƙashin jagorancin babanmu, malaminmu, a Dr. Ali Yunus, Allah ya ƙara masa lafiya, a matsayin shugaba na wannan cibiya kuma chief imam na wannan masallaci, tare da malaminmu Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya da sauran dukkanin jagoranci na wannan masallaci, ƙanana da manya duka. Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Duk shekara ana ba mu damar wannan zama kuma a waffara mana gwargwadon hali abubuwan da muke buƙata. Da haka muna godiya a madadina da madadin duka waɗanda suke saurara a nan masallaci da na nesa. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sanya musu a mizanin hasanat. Godiya ta gaba kuma da fatan alkhairi da addu'a ga magabatanmu wanda yake suka assasa wannan majalisi na alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kan Sheikh Jafar Mahmud Adam, ya kai rahama kabarinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kan Malama Halima Shitu, ya kai rahama kabarinta. Allah ya tabbatar musu da ladan wannan alkhairi da suka kafa har muka gaje shi har zuwa yanzu. Godiya da fatan alkhairi ga iyayenmu, malamanmu, wanda suka haife mu da wanda suka riƙe mu a matsayin 'ya'ya, waɗanda suka ɗora mu akan tafarki na ƙwarai bisa tarbiyyantar wasu da jagorancinsu da nuninsu da wa'azinsu da ladabtarwarsu. Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, Allah ya sanya musu a mizanin hasanat, Allah ya rubuta musu ladan abin da muke gudanarwa na daidai, wanda muke na ba daidai ba Allah ya kuɓutar da su daga wannan kuskurewa ta mu ma ya yafe mana. Zan yi godiya ta musamman ga gwana Zainab Ali Muhammad, wanda muka fara wannan majalisi da ita a bana, sakamakon alaramiya ta yi tafiya ta ja mana baki har zuwa kwanaki 9 ko karatu 9 na farko da aka yi. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya sanya mata a mizanin hasanat. Ta kawo mana wani ruhi na musamman a majalisin nan na raya qira'ar Warshu, wanda ba a saba ji haka koyaushe tana kai komo a kunnuwanmu ba, da aka ta ja mana baki da shi, wanda ya ƙara zabarar da matasa masu ra'ayi akan abin da ya shafi karatun Qur'ani, sun ƙara samun himmatuwa. Ta ba mu gudunmuwa ba don wani abu da aka bata ba, wallahi ba mu ciwo gwana gashi ba ko guda ɗaya. Kullum mijinta zai kawo ta ya ajiye ta, ko shaida ne, ta riga ni shigowa, ta jira ni, ta ja baki kuma ta tafi. Allah Maɗaukakin sarki ya saka mata da alkhairi, ya sanya mata a mizani. Kamar yadda ina godiya ta musamman ga 'yar uwata Alarammiya Hauwa Muhammad Bako, wadda dama ita ce wurinta ne ko bayan ta dawo ga yanayi na tafiya na wahala, kuwa sai dan an je tafiya aikin umra an dawo yadda ake da gajiya da sauransu, amma malama ba ta yi ƙasa a gwiwa ba saboda shauƙin wannan majalisi, kai tsaye ta dawo muka ci gaba. Duk wanda ya saurara ya ji farkon dawowar ta ba da yanayin mura da sauransu, amma zuciyarta na nan ta kasance a tare da mu. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya sanya mata a mizanin hasanat, Allah ya ji kan iyayenta, Allah Maɗaukakin sarki ya biya mata bukatunta na alkhairi, ya azurta ta da muradanta a rayuwarta. Godiya ta musamman ga mazajenmu baki ɗaya, da ni da su da ku duka, domin in babu taimakon mazajenmu, babu sahale wasu, ba za mu zo nan mu dinga yin duk waɗannan abubuwan cikin kwanciyar hankali ba. Musamman ni da su ɗin da muke a nan gurin, watakila inda akwai wata damuwa ko wani yanayi, ina jin kai tsaye duk za ku fahimta, ba za a samu abin da ake so a samu ba. Da haka mu dai ba abin da za mu ce mazajen mu sai Allah ya saka musu da alkhairi, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka darajar su, ya rufa musu asiri duniya da lahira, ya azurta su da bukatunsu na alkhairi, ya kare su daga abin ƙi, ya ji kan iyayensu. Hukumar masallaci, dole in yi godiya ta musamman ga ɓangaren agaji na masallacin Usman bin Affan da kuma agaji na na musamman, wato na Nisa'u Suna, agajinmu na Jama'ati Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Wallahi in babu ku gurin nan ba za mu ji daɗin zama a cikinsa ba. Ba su yi ƙasa a gwiwa ba, ba su nuna gajiyawa ba, ba su ƙosa ba tsawon waɗannan kwanaki 21 da a gabatar da wannan zama. Kullum akwai waɗanda suke aiki a nan.
Kuma ban taɓa zuwa nan gurin sannan ina zaune wata ta zo ba. Ni dai abin da ido na ya shaida mu, kullum zan same su. Mu dai agajinmu na Nisa'us Sunna sun fi ni nisa, suna tahowa wasu tun daga Kwana Hudu, Rimin Keɓe, Ungwaggo da kuke ganin su a nan gurin, wallahi lazim duka daga can ɗan tamashe ina, kullum haka suke biyo safiya. Kullum zan zo zan same su a tsaye a nan gurin. Na hana tsayuwar nan ɗin nan saboda nakan ji ba daɗi ana jira na, amma haka dai suke yin ta, suna so sai na zo na fito sun shigo tare da ni cikin masallaci. Ga baki ɗayan su Allah ka nauye mizanin su. Allah ya sa wannan aikin alkhairi a cikin aikin da za su yi farin ciki da ganin shi a cikin littafin su ranar gobe kiyama. Allah ya saka musu da alkhairi, ya ƙara musu lafiya. 'Yan midiya, Allah ya saka muku da alkhairi. In ba ku sautin nan ba zai je inda muke tunanin ya je ba da inda ma ba mu yi tunani ba. Kullum muna tare a nan masallaci, waɗanda suke bibiyar mu adadi ne mai yawa a kafar TikTok da ake yi live, ɗaukan da ake yi, a tace, a gyara, a watsa sauti, a ɗora bidiyo a YouTube da Facebook da sauransu. In babu gudunmuwar waɗannan abubuwan ba za su tafi ba, domin mu ba mu da ilimi akan wannan abu. Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. Yan Al'afaf ‘ya'yana ne, ƙannena ne, ni ce in na gansu ina jin su ni ce, ni su ne. Sun bani mamaki da wannan award ɗin nasu, ban ji ba ko a ɗan kuskus ma in ga alamar ana shirya wani abu. Da haka ina muku fatan alkhairi. Abdul Fattah, Malam Abdul Fattah Abu Sheikh Ja'far kenan a matsayin jagoran su, Allah ya saka mishi da alkhairi, domin duk wata rumfar aiki da ake yi a Al'afaf a ƙarƙashin sa ne. Kullum ina faɗa Allah ya tabbatar mai da ladan duk abin da aka ɗauka na wa'azi na. Wallahi ban taɓa tunanin ɗaukan wa'azi ba ko so ɗaya, shi ya fara sani a rayuwata. Ba na so ko guri na je aka ajiye min rediyo ko mic a nan gurin nakan ce ya ɗauke, ban kai wa'azin da za a ɗauka ba, amma shine mutumin na farko da ya tsaya min, lallai malama a ɗauka, lallai kaza, ya ta kai komo, ba biya na ba kwandala ta ba komai, ya fara ɗauka na lecture ta farko a ƙauyen su. Mun je 'Yan Awaki da ke Tsanyawa Local Government, shi ya fara ɗaukan wannan lecture, ya yanka ta yasa a media, kuma kun ga zuwa ga abin da Allah ya kai. Ina kyautata mai zaton Allah ya karɓi wannan aiki nasa, ya sa masa a cikin mizanin hasanat a rayuwarmu da bayan babu. Sauran mataimakansa duk da suke taimaka mishi, ko mai ɗauke mic ce a nan kun gani kullum da na zo su zo su kafa wannan su jona wannan, Allah maɗaukakin sarki ya faranta muku ya saka muku da alkhairi. Sauran kafafen sada zumunta da suke tare da mu a nan, akwai 'yan Algaita TV, kun gansu tun da muka fara tafsiri, ban taɓa zuwa ba su zo ba, kullum za su zo. Allah ya saka muku da alkhairi. Sun sassaka a gidajen TV, mutane da dama daga nesa da kusa za su ce a Algaita suke ganin tafsir, a Algaita suke gani. Da sauran kafafenmu da suke sanyawa akwai su a Masko Radio, su Bishar Radio, a Bishar Radio da take Katsina wanda matar gwamnan jihar Katsina ta ɗauki nauyi ake sakawa, da sauran kafafe wanda bai zama lallai in iya tuna su gabaki ɗaya yanzu ba, a yafe min wanda na manta. Allah maɗaukakin sarki ya sa muku wannan a cikin mizanin hasanat. Allah ya rubuta muku ladan duk wanda ya saurari daidan abin da muka gabatar ya yi aiki da shi. Allah kuma ya sa kuna da kamashin lada a ciki. Godiya ta musamman ga mahalarta wannan majalisi, idan babu ku ba za mu samu ƙwarin gwiwar zama a nan ba. Inda za mu zo taron mu ga masallaci a share ba kowa, ai ba za mu yi karatu empty ba. Da haka ku ne ruhi da sinadarin zama a cikin wannan gurin da muke jin daɗinsa, kama daga 'yan zuwa kullum wanda idanunmu kullum yana ganin su, da 'yan fashi yau a zo gobe babu, da wanda ma sai yau ya zo. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya sanya muku a mizanin hasana. Shirin nan da ake in muna karatu babu hayaniya babu kaza, Allah ya rubuta muku ladan karrama masallaci da karrama majalisin Alkur'ani. An dan gabatar da kyaututtuka takaitattu ba dan wasu ba su yi abin da ya kamata a basu ba, sai dan cewa gamewar gabaki ɗaya zai mana wahala, musamman sai daga baya tunanin hakan ya faɗo mana. Kuma ni ban shiga cikin abin ba, ta iya yiwa watakila da zan fi su kaidi, amma yanayin hidindimu sun sa ban iya ba, sai su 'yan midiya suka iya nasu buwakin ƙoƙari. Da haka wanda aka ba wa rabon shi ne, wanda ba a bashi ba ma Allah madaukakin sarki ya bashi babban rabo na alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Matallafa a ƙarƙashin ayyukan da muke gudanarwa a foundation ɗin mu ta Al-Afaf Humanitarian Foundation, wanda suka kawo tufafi da wanda suka turo alert na banki akan a gudanar da ayyukan alkhairi, Allah ya maida wa kowa ninkin ba ninkin abin da ya bayar. Zan yi addu'a ta wani da ya yi da aka kai musu ruwa unguwarsu, ya ce Allah ya maida allura ta zama uhudin alkhairi. Da haka duk wanda ya bayar da mai kaɗan da mai yawa da mai fatan alkhairi da mai shawara da wanda ya sa hannu a cikin ayyukan da aka gabatar, Allah ya saka ma wa kowa da alkhairi. Iyayenmu da suka halarci rufe wannan taro, kama daga kan ni ina cewa malama kakata, Allah ya ƙara mata lafiya, former kwamandiyar Hisba ta jihar Kano, Malama Ummu Kulthum. Sannan ga kakarmu ita ma Hajiya Yaya, Wanda duk wanda ya san wannan majalisin tun a wancan shekarun da Malama Halima take gudanar da tafsiri, muna 'yan haka hakan nan, Hajiya yayi suna sahun gaba. Haka muka taso muka gansu akan wannan alkhairi. Yanzu ma ta ce ina gida ina jin ku, sai dai yanayi na girma ba zai yiwu kullum ai ta sintirin ana shigowa ana zuwa ba. Allah ya saka musu da alkhairi. Tare da ita ga mutuniyata taso ba ra'ayi duk kun ganta. Wannan jikar Hajiya yaya ce, in an tambaye ta mai sunan ki sai ta ce Zainab Ja'far sunanta, kun ganta nan. Bara babanta ya kata, wanda suke tare da mu bara sun ganta, to bana ma ta zo rufe tafsiri. Da aka aiwa malama addu'a, Allah ya albarkaci rayuwarta. Iyaye na, yayan Kazaure shaƙiƙiya kuma yayar mahaifina, ga surukata kuma babata, dole in ce suruka don ku gane, amma ni babata nake ce mata. Allah ya ƙara mata lafiya. Ga umma mahaifiyata, ga su Anti Hafsa Rijiyar Zaki, Anti Maryam Rijiyar Zaki, Anti Ni'ima matar mai unguwar Gadon Kaya, Anti Lami, Hajiya Rahama, sannan ga kuma babar mu kuma da sautinta ya karaɗe ko ɗiya, Hajiya Salamata Sabo bakin zuwo, da duk sauran wanda suka halarta, bakinmu na kusa da na nesa. Gashi a nan gurin na hango wata ɗaliba ta nan mai ƙaunata kuma nake ƙaunarta, tun daga Zaria ta zo rufewa, ana ce mata wa inkiyar ta ma Khadijan Malama. Wanda na tuna da wanda ban tuna ba, wanda na sani da wanda ban sani ba, yan uwa da masoya nawa da yan uwa da masoya na Alarammiya, Ubangiji Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Yanda muka hada wannan guri, Allah ya hada mu a aljannar sa madaukakiya haka. Allah ya tabbatar mana da ladan abin da muka gudanar da alkhairi. Mabiyan wanda suke kafafen sada zumunta TikTok kullum suna tare da mu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya amfana mana. Yan uwanmu yan itikafi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya karɓa muku wannan ibada, da mazan ku da mata, domin kar mu ɗauka fa iya matan da suke shigowa nan. So tari in muna karatu na kan kalli nan gurin ina ganin yan uwa maza a tsaitsaye, wata rana har sai in ji kamar sun ɗaɗɗaure ni, to yanzu jin mu suke yi duk wannan abubuwan da ake yi. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya biya musu bukatunsu na alkhairi, ya karɓa musu wannan ibada. Takaddu suna shigowa kuma sun shigo da yawa kullum ina.